Ga wannan ɗin, maza ko sai ka je ka siya.
To yanzu likita, a ina ne zan siya magani?
Eh, ka je Bala Mai Jama'a Pharmacy.
To amma likita, me yasa kake so na je Bala Mai Jama'a Pharmacy inda akwai kemis da na saba zuwa siyan magani?
Ka je can, ka je can saboda kayan su yana da kyau da inganci.
To shikenan, insha Allah.
Ka gane?
Da na gode.
Garzaya ku zo, ku tattaho ku zo, Bala Mai Jama'a Pharmacy. Ku garzayo ku zo, ku tattaho ku zo, Bala Mai Jama'a Pharmacy. Na masu siyan magani, ku zo Jama'a Pharmacy, ku zo kuma dan ku ji, ku zo Jama'a Pharmacy.
Wannan haka yake, Bala Mai Jama'a
Ku zo Jama'a
suna da ingantattun magunguna masu inganci da rahusa. Ku garzayo Bala Mai Jama'a Pharmacy da ke jikin babban masallaci kusa da ƙofar gari, daura da gidan Baba Tela da ke garin Azare. Ko ku tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
Ku zo Jama'a Pharmacy.
Kaga wannan. Ya dai? Malam, ka sha gaban mu.
Kun san abin da kuka yi ba ku kyauta ba. Kun gani nan? Ina da evidence inda zan sa a ɗaure ku, a rufe ku a kotu.
In ka san wata, to baka san wata ba. Dole mu ɗauke ɗaya mu bar ɗaya.
Ka ji fa'idar.
Kai.
Mu za ka nuna wa evidence?
Kai.
Shikenan.
Nuna mar wani abu. Me ma shi? Nuna mar.
Ko ka tuna wannan?
Yeah. Yeah. Sai ka sake ta, sai ka sake ta, sai ka sake ta sannan mu barka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina
Samu fitowa? A lafiya kalau wallahi.
Na gajiya.
A lafiya kalau wallahi. A gida.
Wai ko lafiya?
Lafiya kalau.
Madalla.
To alhamdulillah.
A matsayinka yanzu na saurayi, har a gidanku kana ga iyayenka za su amince ka aure ni?
A ba matsala wannan. Ai sunna ce.
Sunna ce mai ƙarfi, amma ka san ba kowane iyaye ne suka fahimci wannan sunnar ba.
Eh, haka ne dan wannan. Amma ina mai tabbatar miki ni ba ni da matsala da iyayena ta wannan fannin. Na tabbata da zaran na je na same su mun yi magana, za su fahimce ni.
Ka san sau da dama akan samu soyayya tsakanin saurayi da bazawara su shaƙu, daga baya iyaye sai su nuna ba su yadda ba. To kaga wannan babbar matsala ce.
A ai in dai wannan ne, iyayena ba ni da matsala da su a wannan. Da na je na same su mun yi magana, za su fahimce ni insha Allah.
Kenan ina nan ina sauraron ka, sannan duk yadda kai kuka yi da su sai ka sanar da mu. Allah ya mana zaɓin alkhairi.
To amin ya Allah. Sai kin ji ni.
Na gode.
Yadda muka yi da su zan sanar da ke.
Komai da lokacin sashe, zuciyata ta yi dashe da san ki kare da kice yaushe. Burina na rayu da ke, in mutu da ke, ba ni ganin wata bayan ke. Farin ciki na ya karu, na samu mai kyau na gyaru, na daina shirme ko daru. Ni dai ba zan kula kowa ba, kowa ba, ni dai ba zan kula kowa ba in ba ke ɗai ba. Burina ki yarda da ni, ki rayu da ni, kar ki bari a mun rauni. Ke ne ni in kin yarda, mi Yahuda, shukar mu ta tsiro yadda. Kina da ni a danginki, ki gyara duk mai kishinki, kina da garkuwa gurinki. Matata. Komai da lokacin sashe, zuciyata ta yi dashe da san ki kare da kice yaushe. Burina na rayu da ke, in mutu da ke, ba ni ganin wata bayan ke. Farin ciki na ya karu, na samu mai kyau na gyaru, na daina shirme ko daru. Ni dai ba zan kula kowa ba, kowa ba, ni dai ba zan kula kowa ba in ba ke ɗai ba. Burina ki yarda da ni.
Wato Haidar, har yanzu mun ɗaure shi da jijiyar wuya. Tun da muka nuna masa wannan bidiyon, ba ka ga razanar da ya ba?
Ai baka sani ba. Allah sai mun kullo masa abin da baya taɓa tunani a rayuwarsa.
To dama.
Kuma wallahi tun da a gabansa muka yi sakin matan Ya munafice mu.
Ta. To.
To shafa kan ruwa Allah.
Sosai ma kuwa.
Allah kudirin yana damuna fa.
Ai za mu nuna masa cewar shi ƙaramin yaro ne. Mun fi shi hankali, mun fi shi tunani, mun fi shi shekaru. To da wannan damar za mu yi amfani da ita shi mu kaskantar da shi.
Wallahi wallahi.
Kaga wannan bidiyon? Ina tabbatar ma da cewar kwana 3 nan da muka yi magana da shi akan cewar ya sake ta. In har bai sake ta ba nan da kwana 3, tabbas na san inda za mu samu nambar ta, za mu samu nambar ta, za mu tura mata bidiyon.
Through WhatsApp.
Ta gani through WhatsApp. Kawai ta gani komai ta fanjama fanjan kawai.
Kawai. Mu muka haƙura da nan, shi ce ba zai haƙura da nasa ba.
Duk ma matakin da zai ɗauka ya ɗauka.
Wani mataki zai ɗauka?
Ko ƙolin ƙoli zai kai mu ya kai mu.
Ina faɗa ma kana ji ko? Ni kawai ka bar ma komai hannuna. Bidiyon ina da shi. Zan tura maka shi.
Zai gane ba shi da wayo. Sai lokacin da muka tura wannan bidiyon. Muna tura wannan bidiyon. To daga lokacin kuma magana ta ƙare. Ai mun ba shi kwana 3. In har bai sake ta ba nan da kwana 3, to confirm wannan bidiyon sai mun tura shi.
Shi ne. Saura kwana 2.
Za mu tura mata wannan bidiyon. Tana ganin bidiyon nan kuwa mun san cewar ƙarshen zaman su, duk wani soyayya da take nuna masa, duk wani so da take nuna masa, daga wannan lokacin ya ƙare.
Ya ƙare. Duk da aka tura mata shi ko ka sani to rabuwar su ta zo.
Wasu ta zo, zaman su ya zo ƙarshe.
Zaman su ya zo ƙarshe, ya ƙare. In ko zaman su ya zo ƙarshe, nan mu ma ran nan sallah. Dan ina jin waje zan fita jeji in ta samu wani gindin bishiya ta dariya.
Ni ko sai na zuba ruwa a ƙasa na sha. Saboda wannan bidiyon da kake ga zai ɗaga mata hankali, zai canza mata tunani. Za ta gane anya Safwan ɗin ne kwal take tare da shi. Ka san wannan bidiyon nake gaya maka. Babu wani abu da zai jawo musu rabuwa a yanzu.
Irin wannan.
A gaɓar nan da suke Tsaka da zuƙar soyayyarsu dare da rana, safe da yamma.
Gaskiya.
Irin wannan bidiyon.
Gaskiya ba.
Wannan bidiyon ba ƙaramin tashin hankali. Ani na ji daɗi da har muka samu fikira da tunanin yin wannan bidiyon.
Wallahi ina mai tabbatar ma, ni na fa na fi ka jin raɗaɗi da kunci na rashin matata da ni. Allah na ji kuncin abin da na saki da na sani ko a raina saki ɗaya zan mata.
To ka gani.
So in na koma din na san za a ba. Amma nan fa muka je gurin babanta fa na yi dunduku, na yi dunduku.
Ka gani.
Na yi ƙaramar murya. Amma baban nan kawai tashi mai banna gurin. Kwata kwata ma bai tsaya sauraron ya ji manufofina, ya ji ƙudurina, ya gane matsalar da na shiga. Ka gane ko? Ya fuskanci cewa na shiga kunci na rashin zama da ita nan. Kawai ya tashi bana.
Ni ma fa abin yana ban mamaki. Ka ga dai saki biyu ne.
Saki kai dama dama kai saki biyu.
Kaga akwai damar komawa. To amma da yake babanta tsohon soja ne, ka sani.
Kai.
Tsohon soja ne, ya ma ƙi yadda ma ta koma saboda Zafin rai irin nashi.
ma.
Kai, jiya fa biyo ne da ice.
Kai.
Gudu, kaga yadda nake gudu kamar ina gudun fanfalaki. Mai kwana nan ya bi ni da ƙaton sandarsa fa, na bi layi ya shiga, na bi wannan titi ya bi ni. Garjejen ƙato da shi fa yana bi na a baya, inda ka san giwa ce take bi na haka na dinga ji.
Yanzu da ka tsaya.
Didip didip didip. Kai kai.
Subhanallah.
Wato tsohon sojan nan fa da a ce fa ya kama ni, kashi na ya bushe.
Yanzu da ka tsaya me kake ganin zai faru?
Gaskiya nake gaya maka.
Zaka da kuwa?
Da kuwa zan yi sosai. Tsohon training ɗin nan nasu ne zai tashi.
Wallahi nake faɗa maka. Matsalar ne baka da ikon rama.
Ba ina, ai ciniki na ne dole, ba yadda zan yi da shi.
Amma lissafin abin da ke so, ka gane ko? Gaskiya ka san wato ni na fi kowa ma jahilci a hidimar nan. Na fi kowa jahilci ma ne.
Da kai uku ba?
Wallahi tallahi. Na fi kowa jahilci. Dole zan ji kuna ba.
Duk kaga dole kana ji kana gani sai wani ya aure ta ya sake ta.
Wallahi tallahi, kuma ni babban bakin ciki na a ce mata ta ce suna kwana da wani.
na
Ran nan ina jin mutuwa zan yi, in dai ta daura aure ran nan mutuwa zan yi.
Gaskiya gaskiya.
Allah in ban mutu ma dai ku nemo na asibiti kawai.
Ba akwai tashin hankali.
Kana ji ko? Ni yanzu zan barka, zan je zan dan ƙara wani abu ne.
To shikenan.
Yawa, shine kawai abin da
Sai mun haɗu dai zuwa la'asar insha Allah.
Ba damuwa.
Na gode.
Yawa, sai an jima.
Yawa, haida. Gaskiya gaskiya, wato sakin aure yana da matsala sosai. Amma ga Safwan ɗin nan, dole Safwan ɗin nan shi ma dole ko ya ƙi ko ya so shi ma fa za su rabu. Don wannan bidiyon babu bidiyon da zai ɗaga mata hankali a rayuwarta irin wannan bidiyon nan. Muna tura mata komai zai canza, komai zai rikice, zai rikita tunaninta, zai rikita hankalinta, zai tafi da basirarta gaba ɗaya. Za ta gane cewar Safwan fa ba mai ƙaunarta ba ne, ba mai son ta ba ne ba. Matuƙar za ta ga wannan bidiyon, to ai kuma ita da shi kuma shi kenan haihata haihata kawai. Bari in samu. Au, ashe fa nan zan yi ko?
Yeah. Sai ka sake ta, sai ka sake ta, sai ka sake ta sannan mu barka. Na san matata komai take min, ita yi min laifi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ni kaddara ta ita ce a ce a sake
Na san matata komai take min, ita yi min laifi haƙuri take ban. Ina zo gare ta murmushi take min, bai raba ni da ke ba zai.
Astaghfirullah. Ya Ubangiji, in ma wani laifi ne maka, Allah ka yafe mu.
Saki na aure yana da kuna. Zo mu zauna mu
Allah ka zaunar da ni a gidan mijina lafiya.
Ta aure ba daɗi ba ne ba. Sai ka sake ta, sai ka Sake ta, sai ka sake ta sannan mu barka. Na san matata komai take min, ita yi min laifi haƙuri take ban, ina zo gare ta murmushi take min, bai raba ni da ke ba zai iya ba. Alkawarin da mun kai sai kwai cikawa, mu mun sake su kai kai riƙewa, mu ma muna so mun kai sakewa, zaman ku tare ba zai yi kyau ba. Rana da zafi, inuwa da ƙuna, saki na aure yana da ƙuna. Zo mu zauna mu saba da juna, rabuwa ta aure ba daɗi ba ne ba. Dole ne in ɗauki mataki domin kun so raba sunnar ma'aiki. Me yin hakan zai sha duka da kulki, buƙatar ku ni ba zan iya ba. Wayo ni, wayo ni, wayo ni, wayo, wayo ni, wayo ni, wayo ni, wayo. Sai ka sake ta, sai ka.
Eh, Mero? Mero?
Dawa. Dama idan
Ina nan, ina nan da raina.
Wani ɗin waye? Kai kakkare na mana hankali, kai ɗin waye? Wai me kuke ɓoye mu? Me yake faruwa ne?
Kai malam, me ya haɗa kama da matana?
Matarka kuma? Matarka ko tawa?
Matana ne, ka tambaye shi, ki faɗa mishi Mero waye ni a wurinki.
Kamar ya matarka? Ina tare da matata ka ce min matarka? Kar ka rena min hankali mana. Ke wannan wane ne?
Mijina ne.
Mijinki kuma? Ganin yadda aka ce mace ɗaya ta auri maza biyu?
Ki faɗa mishi waye ni a wurin ki, faɗa mishi nace.
Mijina ne.
Mijinki kuma? Kin taɓa ganin yadda aka yi mace ta auri maza biyu?
Malam, kawai ka bar min matana na tafi da shi.
Na rantse da Allah, Duk duniya babu shagen da ya isa ya ce zan matata wuce mu tafi gida.
Mero, ki zo mu bar nan gun, ki zo mu tafi.
Ha!